A taƙaice, abin da ya kawo wannan magana ce ta siyasa. Tunda zaka ji ko wanda yake cewa shi yana maganar a Bahaushe, cewa a ce Bahaushe zalla ko wane ne zalla, ka gane dalilinsu cewa Fulani ne suke mulki, saboda haka su ma Hausa suna son su yi mulki. Saboda haka ga magana ce ta siyasa. Kuma wannan magana ta siyasa ba yanzu aka fare ta ba. Tun da Bature ya shigo ƙasar nan yake da wannan ajanda na cewa ya za a yi a siyasance kuma ya samu nasara ga kan mutanen da suke wannan al'umma, saboda al'umma ɗaya ce lokacin da Bature ya zo Nasare. Babu wani magana cewa kai Bahaushe ne ko Bafulatani ne, babu shi. Mutane ne suke al'ummar Musulmi wanda suke suna ƙarƙashin sarkin Musulmi ko ƙarƙashin sarakunansu. Amma Bature da ya zo, tun ma kafin ya zo ƙasar nan, abin da ya fara yi shine cewa ya za a yi samu mutane su karɓi addininsa. Idan ya bar mutane su kansu ya haɗu, to addininsa ba zai karɓu ba, sai ya rarraba kansu. Kuma wannan ba ni na faɗa ba. Kwanaki bayan na yi wannan maganar, sai wani ya ce wai ai na ce a za a mai da wai za a mai da Hausa Kirista. Ba ni na faɗa cewa za a mai da Hausa Kirista ba. Shi wanda ya maganar, Robinson da Miller, missionaries, suka ce ba za su samu nasara akan ƙasar Hausa ba idan ba su raba tsakanin Fulani da Hausa ba, idan ba su sun ce kai wane kai Bahaushe ne, kai wane kai Bafulatani ne, shine za su samu nasara. To kaga Bature shi ya fara haddasa wannan. Kuma da ya zo ya yi ƙoƙarin ya yi wannan, da ya wannan ya ga bai ci nasara ba, ba ma wanda ya shiga addinin nasa. Saboda haka sai ya ce to yanzu hanyar da zai iya bi kawai shine ya koma ya samu ƙabilun da basu musulunta ba, su kuma ya amfani da su don ya mai da su Kirista, a samu rabo kai. Gaba ɗaya maganar ƙabilanci a Najeriya, cewa wani ɗan ƙabila kaza ne, wani ɗan ƙabila kaza ne, duk wani malami da ya san ethnocentrism da yake magana ethnicity a Najeriya a siyasa, ba wanda bai ce Turawa ne suka kawo shi ba. Kowa wannan an yi ittifaki. Saboda haka maganar nan yanzu ina kai ina zuwa. Kuma da aka zo bayan Bature ya zo ya yi wannan, da aka zo za a bada mulki, sai ya zama cewa ta ya za a yi bada mulki, ƙasa ta rabu, ya za a yi? Aka zo aka ce to shikenan, kowane ɓangare, tunda Northern Region an gina ta ne akan al'ummomi da ƙasashe kamar daular Sokoto, Borno da waye-waye, aka haɗe ta zama Northern Region, Eastern Region, Western Region. To da aka zo za a bada wannan siyasa, sai siyasa ta shigo. Saboda haka ya za a yi a raba kan mutanen arewa, wato mutanen da suke a wannan dauloli da su rayuwarsu ba akan kabilanci take ba, su wancan akan kabilanci suke, nan kuma ya za a shigo da shi? To kaga bayan da za a shigo da shi idan baka ce ga wata kabila daban da wata kabila ba. Saboda haka maganar kabilanci, cewa ni ɗan kabila kaza ne, wannan abu ne wanda ya biyo baya daga baya ya samu. Amma kafin Bature ya zo babu shi a ƙasar Hausa. Babu wani mutum da zai zo ya ce ni Bafulatani ne, saboda a matsayina na Bafulatani a yi min kaza, ko a matsayina na Bahaushe a yi min kaza. Amma saboda ana son a raba kan mutane, dole a kawo a siyasance. Duk wanda yake malami ko ɗalibin siyasa ya san wannan shine dalilin da ya haddasa. To su kuma su yi maganin wannan, suka kafa jam'iyyu. Jam'iyyu, duk jam'iyyun da suke arewa babu jam'iyyar ta fito da kabilanci. NPC abin da suke magana mutanen arewa, NEPU abin da suke magana talakawa. Amma a kudu kaga Egbe Omo Oduduwa aka yi. Can ma East, saboda matsalar da Zik yake fama da ita da sauransu, suna da Igbo Union, amma dai bai ta'asiranci ba saboda akwai kabilu. Amma da aka zo su ma kansu ba samu haɗin kai ba sai da suka yi Biyafara a matsayin haɗin kai na kabila. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, shi kansa Awolowo da ya zo sai da ya kawo wannan maganar Oduduwa. To kuma da aka zo aka fara siyasar nan da NCNC da Action Group, duk sai da suka shigo arewa, ya za su kawo kabilanci? Kuma da suka shigo din ba su samu nasara ba a wannan jamhuriya ta farko, saboda Sardauna abin da yake yi, Sardauna ya fito da wani sabon abu, Arewa Identity, wanda yake duk zai haɗa kan mutane. Duk duniya fa da ka sani, ko ina ana samun bambanci, amma yanda kai maganin wannan bambancin shine. To yanzu abin da ya faru, tunda an shigo da irin wannan siyasar, sai ake ganin cewa su kuma mutanen arewa nan sun samu mulki, ya za a kasara su? Kuma wannan ba ni na faɗa ba, akwai manya-manyan malamai da 'yan siyasa na tarihi duk sun faɗa cewa abin da suka fito da shi cewa ajanda ce ta siyasa. Idan ba a raba kan mutanen arewa ba, an ce wane da wane ne, ba za a samu zaman lafiya ba. To inda abin yake wahala, Ba za ka iya raba kan mutane ba wanda suke musulmi, saboda sun ɗauki musulunci shine babban abin da yake gabansu. To shine ake ta ƙoƙarin a fito da wasu abubuwa. Yanzu misali, muna maganar irin abubuwan da suke faruwa tsakanin Hausawa da sauransu da sauran ƙabilu. Duk fa inda ka je a arewa, harshen Hausa ne, sutura Hausawa ake sawa, a sarautu wani Hausawa ne. To me zai sa, me zai fito da wani ya ce ni a matsayina na Bahaushe akwai wani abu da aka tauye ni? Kaga ba zai yi ba, sai dai a ce mulki.
Mutane suna cewa masarautu na Fulani ne, amma dai ana amfani da harshen Hausa. Me malam zai iya cewa?
Masarautu ba na Fulani ba ne. Masarautu na ƙasa ne. Ina ba ta gane. Dan yanzu mutum kai kana ba Fulatani kawai ba za ka zo ka ce za ka zama sarki ba whatever. Ba zai yi ba. Masarautu na ƙasa ne. Ai wannan abun ya wuce tunda aka zo aka kafa wannan daula, an kafa ta ne akan wani abu wanda yake na ilimi da wani abu wanda yake daban da cewa wai dan kabilanci. Misali yanzu idan da Fulani zuwa suka ce shikenan mun zo a matsayin mu na kabila za mu karɓi mulki, kana jin za su yi nasara? Ai ba dan wannan suka zo ba. Magana ce ake yi ta menene tsari, menene ideology. Abu ne na ideology. Shi sa yanzu suka fito da wannan. Yanzu misali idan da Boko Haram sun ci nasara, ai za ka ga duk bare bare. Amma ba su zo sun ce suna yin wannan abun dan bare bare ba. Sun fito da wani ideology ne. Kamar yadda Malam Aminu Kano ya zo, da ya zo ya nemi ya samu 'yancin talakawa. Shi ba Bafulatani ba ne. Idan da ya yi nasara, ai za ka ce Bafulatani ya yi nasara, amma talakawa yake. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, kawai mutane suka ƙirƙire shi. Kuma abin da yasa suka ƙirƙire shi shine wannan maganar na gaya maka cewa ya za a yi a samu bambancin kabila saboda a karɓi mulki. Kuma gashi ya faru a ƙasashen can na kudu. Yarbawa da gaba ɗaya kansu ba a haɗe yake ba. Faɗa sai da suka shekara 100 suna yaƙi da juna. Amma da Bature ya zo ya kawo ilimin boko, suka shiga suka yi mai Awolowo ya ce bari ya kafa Egbe Omo Oduduwa. Shikenan. Haka ma ƙasashen Igbo. To amma arewa ba za ka samu wannan ba. Saboda me yasa ba za ka samu wannan ba arewa? An shekara 100 ana tsarin mulki wanda yake ya haɗa kan.